Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwana musulmi, barkamu da sake dawowa cikin wannan shiri na wannan kwanaki guda 10 tsadaddu da Allah subhanahu wa ta'ala sanya mu wata albarka ta musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Abin da za mu tattauna da ku yan uwa musulmi a wannan rana a daidai wannan lokaci shine muhimmanci i'tikafi a cikin wannan kwanaki guda 10 da muke cikin su. I'tikafi abu ne mai kima mai daraja da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu yinsa, kuma muka ga aikata shi aikace, kamar da hadisin Aisha radiyallahu anha, riwayat Imam al-Bukhari da waninsa, suka nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wannan 10 suka shigo na Ramadan yana ƙaurace ma makwancinsa, yana ƙaurace ma iyalansa, yana ƙara ƙaimi wajen yin itikafi a masallacinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin kwana 10 ne a masallaci yana itikafi. A shekarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumin ƙarshe sai da itikafin kwana 20 a cikin masallacinsa yana yin ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. I'tikafi ibada ce wadda aka shar'anta muna yin ta a cikin wannan kwanaki masu albarka. I'tikafi wata ibada ce mai matuƙar muhimmanci da Allah subhanahu wa ta'ala ke so mu yi ta, mazanmu da matanmu, ko da matan aure ne idan suka samu sahalewa ga mazajensu za su yi itikafi. Magidanci da 'ya'yansa waɗanda suka tasa ya kamata a shiga itikafi. Itikafi kuma ana yin sa ne kaɗai a masallacin Juma'a, saboda sallar Juma'a tana shiga cikin wannan kwanaki guda 10. Bal ma kana iya samun kai sallar Juma'a sau 2 a cikin wannan kwanaki na itikafi. Don haka shari'ar musulunci ta shar'anta mana yin itikafi, wanda kuma in aka shiga cikin yin sa ana yin ibada ne kaɗai ake a cikinsa. Itikafi kuma ana shigansa ne bayan sallar magariba, sannan a fito kuma bayan sallar asuba ranar Idi ake fita daga masallaci in an kammala itikafi. Wannan ibada ta itikafi ibada ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata kowane musulmi ya ba da himma ya ga cewa ya aikata wannan ibada ta itikafi. Mazanmu da matanmu, manyanmu da kuma ƙanananmu, mu tare a masallaci muna kuka da hawayenmu, muna gaya ma Allah ta'ala zunuban da muka aikata, da neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala, da neman afuwarsa, da neman gafararsa a cikin duk abin da muka gabatar a tsawon shekarun da muka shuɗe a rayuwarmu, da kuma neman cikawa da imani a rayuwarmu. Abubuwan da ake a itikafi, yan uwa musulmi, sun shafi karatu alƙur'ani, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawan yin zikiri, hailala, istighfari, da tahmidi da takbiri, sa'annan kuma da yawaita tunani a cikin abubuwan da kake karantawa na ayoyin alƙur'ani. Ba daidai ba ne mai itikafi ya zama cewa ya buɗe majalisa, can akwai majalisa, can akwai majalisa, ko a haɗu ana labarin siyasa ko ana labarin kasuwa. Kamar wani a nan Kano, ana itikafi ya je shiga ya buga waya kasuwa, aka ce mai ai kasuwa tana ta tafiya, kuma shi ya ga yana da kaya, ɗan kasuwar tufafi ne, ɗan kwari ne, kawai ya fita ya koma kasuwa. Wannan ba daidai ba ne. Idan ka zo neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala ka zo yi, duk abin da zaka samu na rayuwa zaka samu sa ko da yaushe ne. Amma wannan dama ce da kake da ita yanzu da zaka zo ka tare tsakaninka da Ubangijinka, kana neman gafara, kana neman rahama, kana ta addu'o'i wajen Allah ta'ala ya gafarta maka, yi maka rahama, ya tausaya maka, ya kuma ba mu ƙasar ka zaman lafiya, ya gafarta ma magabatanka, ya gafarta ma iyayenka, ya sa aljanna firdaus ya ce makomarka. Abin da ya ma tsanani ka nemi sauƙin sa a wajen Allah subhanahu wataala. Ko kun san uwa musulmi, duk mutumin da yake da abin da ya dame shi in ya tare a masallaci yanzu wajen itikafi, Allah ta'ala na amsa mai addu'arsa. Ko kun san da wannan? Ina masu 'ya'ya da suka kangare masu, yara suna shaye-shaye, 'ya'ya maza da 'ya'ya mata suna fita yawo ba a san inda suke tafiya ba. Ina wadda mijinta take ba ta fahimtar rayuwa tsakaninta da shi? Ina wanda kasuwa ta mai kunci? Ina wanda duniya gaba ɗaya ta lalace mashi, ba ya jin daɗin ta, ta mai ɗaurin minti, an ɗaura sama an ɗaura ƙasa, daqat alaihi al-ardu bima rahabat, duniyar gaba ɗaya ta ma kunci. Ina mai neman mafita a wajen Allah subhanahu wataala? Albishirinku, ku garzaya ku tafi masallacin Juma'a ku yi itikafi, ko da kwana 2 ne, ko 3, ko 4, ko 5, kai ko da kwana 1 ne mutum ya shiga masallaci zai yi itikafi. Kusanci ne ga Allah subhanahu wataala, dama ce da Allah ta'ala ya baka da zaka keɓance kanka a masallaci, kana karatu alƙur'ani, kana salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana zikiri, kana hailala, kana istighfari, kana yin abubuwa wanda suka ma'thurat da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk bawan da ya kasance ya riƙe wannan zai ga haske a rayuwarsa, zai ga farin ciki a tare da shi. Iyaye ku tura 'ya'yanku, mata ku tura 'ya'yanku da suke cikin gida, ku tura su masallaci, sawa'un 'ya'ya mata ne, budurwai ne.
Ko kuma samari ne, a ce su je masallaci su yi itikafi, su nema ma kansu gafara da kuma shari'a ta Allah subhanahu wataala. Wadda ba ta da aure za ta iya zuwa itikafi. Wanda shi ma yake duniya ta mai kunci ya je masallaci ya roki Allah. Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya, ya yafe mana, ya gafarta mana, ya kuma yafe mana duka abin da muka gabatar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.